To kaji, a yanzu dai dubun wani mai unguwa ya cika wanda yake taimakon 'yan ta'adda a cikin jihar Zamfara, wanda ya tabbata da cewa ya aikata gagarumin laifi a ɓangaren ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Duk da kasancewar yana da ƙarfin faɗa a ji a cikin ƙasar ta Najeriya tunda ya kasance mai mukami ne. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika labari ne mai cike da sarƙaƙiya, labarin da shi kansa mai unguwar a gari guda ya ɗauki bindiga ya bawa 'yan ta'adda haɗe da waɗansu manya-manyan makamai. To amma dai lalle babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda yanzu haka za mu mai guga zana kafin mu je cikin labaran. To masu sauraron mu ne da kullum, shin wannan mai unguwa kuna goyon bayan a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aiwatarwa ita kanta ƙasa ta Najeriya bayan da ake ta fafutukar ganin cewa an samar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya a matsayinsa na shugaban ƙasa, wanda ya goyi bayan ta'addanci sannan kuma ya taimaka wa 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya ta hanyar ɗaukar waɗansu makamai ya basu? Kuma babban abin Allah wadai ɗin a cikin lamarin shine fa wa'innan makamai ma an ƙwace su ne a hannun 'yan ta'addan. To amma dai ku biyo mu don jin cikakken yadda labarin yake, amma ku fara bayyana mana ra'ayinku a comment section kafin mu je gaba ku cikakken labarin. Hakika shi dai mai wannan mai unguwa ya tabbatar da cewa shi mai unguwa ne, sannan kuma 'yan garinsa ma sun san shi mai unguwa ne, shi yasa har da ta kai ta kawo ga wani magidanci suka fara kokowa da ɗan ta'adda, wanda ya samu nasara akan ɗan ta'addan har ta kai ga ya ƙwace mai bindigarsa tare da sauran waɗansu makamai, wanda ya tabbatar da cewa babu abin da zai yi in bayan ya kawo wa shi kansa sarki, wato dai mai gari wanda ake kira da mai unguwa, wanda ya kawo wa dakacin garinsu, wato dai mai unguwa, ya tabbatar da cewa yana neman a samu a sanar da gwamnati wannan lamari domin a damƙa wa gwamnatin wannan makami da ya ƙwace, domin kuwa makamin yana da matuƙar haɗari wanda ka iya cutar da lafiyar al'umma a cikin al'ummar, wanda shi ya sa ma da ya ƙwace shi hannun ɗan ta'addan kuma hujjoji suka tabbatar da hakan, ya ce to ya kamata a ce bari kawai ya kawo shi a wajen mai unguwa. Wanda bayan kawo shi wajen mai unguwan ne da ya shi ko mai unguwan bai nemi shi wancan bawan Allah da ka ta bakinsa ba, ya ɗauki wannan makami ya sake mayarwa da 'yan ta'adda su Bello Turji domin su ci gaba da yakar al'umma da shi, shi ba komai ne ruwansa ba. To shin menene ribar wannan magidanci da ya aiwatar da wannan al'amari? Babbar ribar wannan magidancin da ya aiwatar da wannan al'amari sannan kuma mai unguwa ita ce gani yake kamar za a bashi waɗansu tarin maƙudan kuɗi, shi yasa kawai ya aikata wa ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya haka, wajen ganin cewa shi dai mutum ne ɗan gari sannan kuma mara mukamin komai, sannan kuma ya yi nasarar ƙwatar makami wajen ɗan ta'adda har kuma ya kawo mai unguwa, saboda lalacewa irin ta mai unguwa shi kuma ya saka hannunsa ya karɓa ba tare da ganin cewa zai iya aiwatar da hukunci ko ba zai iya ba, kawai ya kira su kansu 'yan ta'addan ya ba su bindigunsu. Lalle babu shakka wannan ya tabbatar da cewa ko da an yi niyyar samun ci gaba akan harkar ta'addanci tare da kawo ƙarshensa, to fa lalle babu shakka akwai mutanen da dama waɗanda ba su ajiye ta'addancin ba a gefe, wanda musamman yanayin yanda ya kasance waɗansu jama'ar gari su ne suke taimakon 'yan ta'addan. Abin kash, abin kaico, abin Allah wadai a ce wai har da mai unguwar gari guda, wanda wai shine nan wanda wai za a ƙwace makami a wajen 'yan ta'adda a kuma kawo mai domin a san yadda aka yi aka ba wa gwamnati wannan makami, tun da dama mallakinta ne, tun da ba da lasisi aka mallake shi ba, amma kuma wai har ya iya ya ɗauka ya ƙara ba wa 'yan ta'adda makamin domin su je ci gaba da kashe rayukan al'umma, shi ba ruwansa, babu wani abu da ya dame shi ko oho. Wannan halin ko in kula da ya yi da biris shine fa ya kai shi ga shiga hannun su kansu jami'an tsaron sojojin Najeriya, wanda suka fara gana mai azaba haɗe da tambayarsa shin menene makasudin abin da ya sa ya aiwatar da wannan lamari, bayan ko duk daga irin abubuwan da suke faruwa a dangane da al'amarin ta'addanci da kuma irin zaluncin da 'yan ta'addan suke yi wa mutane. Wanda ko da bakin jami'an tsaron ya mai tambaya akan cewa shin yanzu idan ya kama da yaka ko da ɗanka akan a mutanen da ake kamawa, shin hala anya kuwa za ka yi farin ciki da murna, ba kuwa za ka ɗau wani babban mataki ba? Wanda ya nuna cewa shi ma kansa zai iya ɗaukar mataki, to amma sai dai shi yin hakan da ya a tunaninsa shine abin da zai samar da maslaha. Wanda daga bisani dai ya amsa laifinsa bayan ya ci gwabza sosai, wanda da fari bai amsa laifinsa ba a dangane da ta'addancin ƙasa Najeriya da kuma irin gudunmuwar da yake ba 'yan ta'addan, wanda nan take ma ya nuna cewa shi yana da ma lambobin 'yan ta'addan, sannan kuma yana tsoron me zai je dawo ne saboda kada 'yan ta'addan su kashe shi, ko kuma dai ba wai yana tsoron me zai je dawo ba ne, kawai ya yi hakan ne domin raɗin kansa. Wanda a yanzu haka aka ci gaba da samun bincike a dangane da al'amarin da ya shafi a Shi kansa wannan mai unguwa wanda ya ɗauki makami ya mayar wa da 'yan ta'addan cikin daji, 'yan kidnapping, wato dai su Bello Turji. Inda ake ganin cewa idan dai har ana so a kashe maciji a fille masa kai, to dole fa sai an haƙura da wasu shugabannin a Najeriya wajen ganin cewa an sa su a gaba, an buɗe masu wuta ga baki ɗaya sun rasa rayuwarsu. In dai ba haka ba, to fa lalle babu yadda za a yi su fara ci gaba da ɗagawa shi kansa a su kansu talakawa kafa a dangane da al'amarin ta'addancin. Wato dai idan dai har tsauri ya tsauri, to fa lalle babu shakka duk inda 'yan ta'adda suke za su nemo kansu. Yanzu shi wannan bawan Allah da aka samu da wannan laifi dumu-dumu, kaga kenan shi wata babbar hanya ce, sannan kuma wata babbar dama ce ta tabbatar da cewa ba a sake samun wani al'amari wanda ya shafi ta'addanci ba a yankin, tunda dai abin har ya kai wa a su kansu jami'an tsaro, wanda kuma a daidai wannan lokaci jami'an tsaro suka yanke hukuncin cewa za su fara aiki tukuru babu dare babu rana, ba don komai ba sai don kasancewar ya kasance idan suka yi hakan, lallai babu shakka zai ƙara kankaro motarsu, zai ƙara kankaro girmansu da kuma darajarsu. Wannan shine dalilin abin da ya sa shi kansa wannan mai unguwa aka gurfanar da shi a gaban su kansu jami'an tsaron sojojin Najeriya. Da dai kuma ba fa a nan ne gizo yake sakar ba, wataƙila ma wajen wanda aka kai shi ma yana ba da wannan bindigu. Abinda mutane suke faɗa kenan, amma kuma bai zama a ce lalle hakan shine dole ba, duba da yanayin yadda ya kasance. Lallai idan dai har ya kasance su jami'an tsaron za su iya kama wanda yake mai laifi sannan kuma su goyi bayansa, to fa kakin nasu ba shi da amfani. Gwara dai sun tsaya sun yi wa al'umma aiki irin nagari kamar yadda su al'umma suka zaɓe su, sannan kuma suka zaɓi ganin cewa su ne wanda za su iya ba su kariya a matsayinsu na sojojin ƙasa Najeriya, kuma suka sakankance da ganin cewa za su samu isasshen tsaro. Lallai babu shakka al'amarin da ya kamata a ce ana dubawa shine ganin cewa su kansu wa'annan wa'anda ake ganin 'yan ta'addan ne fa suna ikirarin cewa wai jihadi suke yi. To menene amfanin jihadi kana kashe ɗan uwanka musulmi? Hakika babu wani jihadi da za a iya kiransa da wannan al'amari, babu hujja babu kuma dalili, wanda su wa'annan abubuwan da suke gani suke su ne suke akan daidai, sannan kuma duk wani wanda ba akan hanyar su yake ba, to fa lalle za su kawar da shi ko kuma za su nuna mai cewa shi ba akan daidai yake ba. Kamar dai shi wannan bawan Allah, to da ya samu fita daga hannun hukuma, to fa ya san cewa shi ma ɗaukakke ne ko kuma harbabbe. Akasarin mutanen da suka tona wa 'yan ta'adda asiri a wajen mutane na duniya, to fa lalle babu shakka akasarin 'yan ta'addan suna yi masu gana masu azaba daidai yadda ya kamata, ba tare da ɗaga masu kafa akan irin al'amuran da suka shafi ta'addancin ba. Suna yi masu hukunci ne daidai da abin da suke ganin cewa ya dace a hukunta su. Lalle babu shakka ɓangaren ta'addancin dai a ƙasa Najeriya sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi, domin kuwa ko da an yi zaman sulhu da 'yan ta'addan ba sa yadda su ajiye makamansu, sannan kuma ba sa yadda su nuna wa duniya cewa su 'yan ta'adda ne, sai dai su ce su masu ɗaukar fansar rayukan da aka kashe masu ne na 'yan uwansu Fulani. Yau gobe jibi, ala kulli halin akan wannan irin batu suke. Kuma wane ne ya koya masu wannan zance? Lalle Bello Turji Kacalla shine ya koya wa shahararrun 'yan ta'addan ƙasa Najeriya irin wannan zantuka domin su hau su zauna a kai, yanayin yadda ko da gwamnati ta yi niyyar yaƙar su, su nuna wa duniya cewa ai su ma kashe masu akai, duk da ya kashe masu akai su ma akan daidai suke, dole za su kashe wa'anda suka so, wa'anda suka ga dama. Amma fa Bello Kacalla Turji yana nan har yanzu bai mutu ba. Sannan kuma in ba mu tuna ba mun tuno shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana nan, sannan kuma maganar da ya tana nan akan cewa dole ne za mu kirawo 'yan kidnapping da 'yan kidnapping da 'yan ta'adda, duba da yanayin yadda suke kashe al'umma. Tunda dai har suna kashe al'umma, to dole za mu kira su da 'yan ta'adda. Doka dai ca ta yi wanda ya yi ma kai mai, idan ko mutum bai ma ba, to kada ka duka aikata a kansa. Mutum nawa ne wanda su Bello Turji suka cutar ba tare da su sun cutata musu ba? To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki tare da sauyi, ya ci gaba da tonon asirin waɗanda suke ba wa 'yan ta'addan gudunmuwa. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking masu sauraron mu ne da kullum, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.